Babban laifi. Mecece zina? In an ce zina, in aka ce zina shine namiji ya biya bukatarsa ko kuma namiji ya yi mu'amala irin ta jinsi da matar da ba tashi ba, ko kuma ita matar ta yi mu'amala irin ta jinsi da namijin da ba nashi ba, ba nata ba. Dabit, ma'ana ƙa'ida ta afkuwar zina shine daga lokacin da ya zamto cewa saman al'auran namiji ya ɓuya a al'auran mace, to wannan shine abin da yake wajabta wanka, kuma shine abin da yake wajabta haddi idan babu aure, yake mai da mutum matsayin yayi zina. Duk abin da ya kasa da haka ba sunansa zina da ma'anarta ta zina wadda za a ce za a yi haddi ko za a yi wannan ba, ba ta fada cikin wannan ba. Abin da ya gaza wannan, keɓancewa, yin hira, a taɓa jiki, rungumar juna, duk wannan ba a sa shi a matakin zina don bai kai matsayin zina ba, yana ƙasa da zina ne. Ita zinan tana farawa ne daga sanda ya zamto cewa iya saman al'auran namiji ya zamto cewa ya ɓuya, ma'ana an yi amfani da shi a jikin al'auran mace, to wannan shi zai tabbatar da cewa yanzu zina ta tabbata a shari'ar musulunci, kuma duk wanda ya yi ta da hukuncinsa. Mala ya ce wa ba'dahu akbar min ba'd, sashin zina ya fi sashi girma. Ma'ana abin da ke nufi shi a wannan, wallahu a'lam, shine zinar kala-kala ce, wata tafi wata girma. Misali, wanda ya taba shi ma dai zina yayi, amma zinarsa ba zinar da ake kira da suna zina ce kai tsaye ba, ba zina ce mai nasi a mai haddi ba, amma dai zina ce. Wanda ya kalla shi ma zina ce. Zinan nazar, a ayin an-nazar, zinan yadi albatash ko kuma al-lams, wato ido zinarsa shine ya kalla, hannu ya taba, kafa ta je. Shi kuma al'aura ita ce take tabbatar da an yi zina ko ba a yi zina ba, ta tabbata ko ba ta tabbata ba, wannan kuma al'aura ce take tabbatar da shi. Idan an yi mu'amala shikenan an samu faruwar zina, sawa'un an yi inzali ba a yi inzali ba, duk wannan baya cutarwa a cikin hukuncinta. To kaga wanda mu'amalarsa ta tsaya iyaka hannu, kaga girman laifinsa bai kai girman laifin wanda nasa ya wuce hannu ba. Wanda ya tsaya baki bai kai wanda yake hannu ba, wanda ya tsaya wanda yake hannu bai kai wanda ya wuce hannun ya tafi zuwa ga al'aura ba. Na ƙarshen matakin shine wanda zai fada zuwa ga ita zina wadda take ta zahiri, shine ya amfani da al'aurarsa a jikin matar da ba tashi ba. Sai Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku kusanci abin da yake na zina, lalle yin hakan ya zamto alfasha ne, sannan kuma tir da tafarki. In ya zamto cewa tafarki da na zina, wannan tir da shi, ba a maraba da shi. A nan gurin Allah ya ce wala taqrabu zina, wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Kusantar zina shine duk wani abin da zai motsa, duk wani abin da zai motsa sha'awa ta ɗan adam, mace ko namiji, ko kuma ya kusanta shi zuwa ga samun dama ta wannan zina ɗin. To dukkanin wa'annan abubuwan ba za a yi su ba. Wannan a nassin Alƙur'ani shine abin da Allah ta'ala yake hana, saboda munin zina ɗin. Munin ta ne yasa ba a cewa kar ku yi zina, kar ku yi zina, sai dai a ce kar ku kusanci zina, saboda ita zina wata aba ce wadda ba kowa ne in ya kusance ta yake iya kuɓuta daga cikinta ba, ba kowa ba ne ba, illa man rahimallah, ba kowa ba ne ba. Shi yasa farkon matakin kare ta shine nisantar yin mu'amala da hijabi, ma'ana yin mu'amala da hijabi tsakanin mace da namiji, babu keɓancewa a inda yake akwai nutsuwa in an keɓance ɗin. Misali, kana da magana da wata, za ku tsaya bakin titin nan ku yi magana ku salin alin, insha Allah, duba da wannan ya wuce, wannan ya wuce, babu nutsuwar da wani abu zai zo cikin zuciya har a ji cewa eh, bari a yi kaza. Amma an keɓance a gurin da yake keɓantacce, ba a jin motsin kowa, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. To duk yadda kake ganin ka kai a matakin ustazanci, take ganin ta kai a matakin ustazanci, to ba wani abu ne wanda yake garib ba a ce abin ya faru.
Shi sa aka hana kar a kusanta, kar a keɓance, kar a yi kaza, kar a yi kaza, saboda kar a kai zuwa ga wannan matakin. Idan an kai wannan matakin, to mallaka kai tana da wahala, wahalar ma ta gaske. Wa qala Allah ta'ala, Allah na faɗa na cewa walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhara, yana siffata mutanen kirki na ibadur Rahman, sai ce walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhara, sannan su ne waɗanda ba sa kiran Ubangiji tare da wani, ba sa yin shirka kenan. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, sannan ba sa kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe shi sai da haƙƙi, sai da haƙƙi, ma'ana sai da kisasi. Wala yaznun, sannan ba sa yin zina, ba sa yin zina. Sai ce wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata haka, ma'ana duk wanda yayi kisan kai ko kuma yayi shirka ko kuma yayi zina, to duk wanda yayi wannan yalqa athama, zai samu zunubi wanda yake babban zunubi. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a ninka masa azaba a ranar alkiyama. Wa yakhludu fihi muhanan, zai kuma tabbata a cikin wannan azabar, zai dawwama a cikin ta muhanan, yana wulakantacce kaskantacce. Sai Allah ce illa man taba, kadai wanda ba zai dawwama ba, dawwama ake magana, wanda ba zai dawwama ba shine illa man taba, shine wanda ya tuba. Wanda ya tuba shine wanda ba zai fada cikin wannan ukuba ba, zai dawwama ba. Duk wanda ya tuba daga zunubi, at-ta'ib an dhanbi kamar la dhanba lahu, duk wanda ya tuba daga wani laifi to hukuncinsa kamar hukuncin wanda bai da laifin ne in Allah ya karɓi tubansa. Domin duk wanda Allah ya anshi tubansa to goge man laifin ake yi gabaki ɗaya, da haka ba za a samu laifin a cikin fayil ɗinsa ba. Amma wanda ya tuba ba a karɓi tubansa ba, tunda ba a yi wa Allah dole. Mutum zai iya zuwa ya tuba yana ganin ya cika duk wani sharaɗin tuba, duk wani kaza, duk wani kaza, amma dai mai karɓar shine Allah. Shi kuma Allah ba a cewa dole sai ka yi, ba a kawo wata ƙa'ida a ce duk wanda ya kaza ya kaza ya cancanci ya yi kaza, ba a kawo wannan. Shi Allah ta'ala fa'alun ne lima yurid, abin da ya ga dama yake yi, ba abin da bawa ya ga dama Allah ta'ala yake yi ba. Wa qala Allah ta'ala, Allah na faɗa a wata ayar, az-zaniyatu waz-zani, mazinaciya mace, wazzani da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mi'ata jalda. Kowanne ɗaya daga cikin su ku yi masa bulala bulala 100. Kowanne ɗaya daga cikin su a masa bulala 100. Sai ce wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi, kada tausayi ya kama ku a cikin addinin Ubangiji. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira. Sai ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina, a tabbatar in za a yi hukuncin an samu wani yanki, wata jama'a daga cikin muminai ta halatta hukuncin da za a yi. Ba za a zo kawai a yi haddi a ce to za a yi maka haddi, kai ciyaman ne, bari mu shiga cikin ɗaki sai mu maka bulala ka guda 100, ba zai yiwu ba. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina, sai an kira muminai, yau akwai haddi, a zo filin firamare, yau za a zane wane yayi kaza, za a yi dukan, za a yi hukuncin, za a yi haddin zina, za a yi haddin shan giya. Sai a tattaro duk wanda yake da lokaci sai a ce ya zo ya gani, saboda hikimar shi ya wulaƙanta idan mutane, su kuma waɗannan su ji tsoron wannan wulaƙanta su kame daga faɗa wannan abu. Allah ta'ala kuma ya sa mata ƙa'ida, ba za a yi wannan hukuncin ba sai an kama shi. Kuma kamun shaidu huɗu aka sa masa, shaidu huɗu aka sa masa. Duk wanda ya ce wane ya yi zina, to wajibinsa ya kawo shaida guda huɗu. In ya kawo guda uku ba za a karɓa ba, sai ya kawo guda huɗu. Shaidu guda huɗu kuma babu wanda in ya zo gaban alƙali zai ce na gan shi a siffa ta kaza a karɓa, ba za a karɓi wannan ba. Sai dai ya faɗi cewa ya gan shi a zahirin zinar, yana cikin zinar, ba wai ya gan shi da shi da ita ba kaya a jikinsu ba. Ya gansa da shi da ita suna kwance, kowa ba kaya a jikinsa. Duk wannan baya nuna cewa an yi zina, saboda ita zina ba keɓancewa bace ba, ba taɓa juna bace ba, a'a, mu'amalar ta asali ita ce take tabbatar da cewa an yi zina din. To ita kuma sai an tabbatar mata da shaidu guda huɗu kafin a amsa cewa eh, a tabbas wannan zina ta tabbata.
An gane ko? Asali akwai hukuncinta kafin wannan ayar, hukuncin da aka goge, al-mansukh, wannan shine an-nasikh wanda ake kansa yanzu. Shine wancan wallati ya'tina fahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Shine ka'ida. Duk wanda aka kama ta yi zina, kar a zane ta, kar a kashe ta, kar a yi mata kaza, a kulle ta a cikin gida, ba za ta ƙara fita ƙofar gida ba hatta ya tawaffahunna al-mautu, har sai sun mutu, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya kawo musu wata hanya ta shikenan ku fita ku je. Amma hukuncin duk wanda ta yi zina, to a kulle ta ne, babu ita babu zuwa ɗebo ruwa, zan je kaza, zan yi, ba ƙara fita. To daga baya sai Allah ya kawo wannan hukuncin: azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Da mazinaciya mace da mazinaciya namiji, kowanne a ciki a yi masa bulala 100. Bulala 100 shine haddin abin da yake na ita zina ga duk wanda ya afka mata. An fara kawo mace kafin a kawo namiji. Malamai suna ta ganin wasu ra'ayoyika akan irin wa'annan, akwai maganganu. Daga cikin abin da suke faɗa na dalilin da yasa aka fara kawo mace kafin a kawo namiji, suka ce shine kasancewar ita mace ita ce mai kira zuwa ga zina. Ita ce mai kira zuwa ga zina. Ita ce a ɗabi'a salima, duk wadda ta ɓuya ta kuɓuta, duk wadda ta bayyana kuma ta cutar. Cutar ta iya zuwa kanta, ta kuma iya faɗawa watanta ba ita ba. Yanzu abin da ake yi na tabarruji, kowa zai sa kaya, ko mace za ta sa kaya ta tabarruji ne, ta sa kayan da dan ta bayyana adanta, ta bayyana kyanta. Shi sa musulunci da ya sa dawabi, ya sa ka'idoji, ya sa ka'idoji, ya sa ka'idoji. Adan mace ba mai gani idan ba mijinta ba, in bayan mijinta sai babanta, sai kaza, kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin suratul Nur ɗin nan. Duk Allah ya mana bayanin cewa kar ya gani, wala bi zinatahu illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna. Duk Allah ya lissafa mana waɗanda su suka halatta kawai suka kwalliyar mace, ita ce in ta kwalliya a gaban su ba abin da zai faru. Amma duk wanda ba su ba, in ya kwalliyarta akwai matsala. Malaminta ne, akwai matsala, ba muharramanta ba ne ba. Cousin ɗinta ne, akwai matsala, ba muharraminta ba ne ba. An gane ku? Kakan saurayinta ne ko baban saurayinta ne, akwai matsala, ba muharraminta ba ne ba. Duk wannan ba alaka bace ba. Amma waɗancan da Allah ya lissafa su, a fiɗirarsu, a ɗabi'arsu, ba sa ganin kyanki. Wa yake ganin wani kyan kanwarsa ko yayarsa? Duk yadda take da kyau sai dai a gane maka, in dai kanwa kace ko yaya kace, kaga ana ta koda ta, ana kai akwai ta fitacciya a gidan suwa ne, a gidan namu haɗa wata fitacciya. Wa ce fitacciyar? Kuma la'alla wanda yake so budurwarsa bata kai ita kanwar tasa kyau ba, amma baya ganin saboda fidira ta kore masa ganin kyanta. Shi yasa babu wanda ke ganin kyan muharraminsa sai wanda ya bata zuciyarsa, ya bata ɗabi'a, sai ya zamto ɗabi'a karnuka gare shi, ɗabi'ar 'yan akuya shi yake ganin kyan danginsa. In dai muharraminka ne mutum, Allah a fiɗirarka ya cire maka sha'awarsa. Naka dan an nuna adan ba abin da za ka gani. Dan ta zauna a gabanka ta yi kwalliya, an sa jambaki, an sa gazal, an fito babu hijabi, an ba ɗan kwali, ba abin da za ka gani, ba abin da za ka ji. Misali, gamsasshen misali, ai yanzu mutum zai buɗe TikTok ko ya buɗe Facebook, in ya buɗe zai ga ga wata nan ta yi shiga kala kaza, la'alla ma sai ya gaba, sai ya ƙara dawa, ya ƙara ganin kai wannan fa ta yi. In ƙanwarsa ce ba zai taɓa sha'awar ya ga wannan abin ba, ko ƙanwarsa ko ƴar uwarsa ko ta muharramarsa ko babarsa, zai yi inna lillahi a duk sanda ya ga wannan abin. Amma kai da ba ƴar uwarka ba, kai kake da ƙwarin gwiwar da har zaka je ka dawo saboda wannan fitarar, amma shi sai dai ya kuka.
So idan ya zamto cewa ba a bayyana ado ba, ba kwarkwasa, to hankali baya karkata, baya tashi. Amma an zo an yi ado, an sa turare, an yi kaza, duk shari'a kuma ta hana. Har ma ta yi hukuncin cewa duk wanda ya sa a duk matar da ta sa turare ta fita, maza suka ji ƙanshin turarenta, to hukuncinta kamar ta yi zina ne. In za ta fita, yudnina alaihinna min jalabibihinna, ta sa abin da yake, su sa hijabansu, su rufe jikinsu. Hijabin kuma sun sa masa sharaɗi ya zamto ba mai arha tilik ba, ba mai tsada tilik ba, ba mai tsada kuma can ba, bai da baya nuna ba kala mai ɗaukar hankali ba. Sannan ya zamto cewa baya yana da kaurin da baya nuna, baya bin jiki da nuna siffar mace. Shine hijabi. Amma dan yi wani hijabi, an zo an sa wani hijabin da ake sa ba gwanda a sa mayafin ba da shi. Irin wannan hijabin da za a gan shi an yi shi dogo, ya matse jiki, da sunan kawai sunan hijabi gare shi, amma ba shi da bambanci da rigar da mace za ta sa ta a baya. Kaga ba hijabi ba ne ba. Amma in ya kai sunansa hijabi, za ka samu ya rufe asirin ita wannan matar ko wannan yarinyar, ba za a ga ɓangarenta na kaza yadda yake ba, na kaza yadda yake, na kaza yadda yake. Kullum ina ba da misali a irin wannan babu wanda ya shiga kasuwar Ƙofar Wambai, irin ɓangaren sai da kayan mata, irin wa'annan masu yawon da shi a hannu, suna ganin mace, irin wa'annan mata masu tabarruji, za ga suna nuna mata, a ɗauko pant ana nuna mata, ana hajja wannan shine daidai ke, wallahi ki duba ki gani yayi kalan mata yi kaza ma yayi. A ɗauko bura ana nuna mata, wannan daidai ke ne, saboda ta riga ta nuna yadda take. Amma sai ga mace ta zo da hijabinta da niqabinta, sai da ce sanda zuwa, ba za ka gane mata irin wannan abubuwan ba. Shi yasa a duk duniya babu wata halitta mai daraja irin mace, mai kwarjini irin mace. Amma in ta wulaƙanta, babu ƙasƙantacciya kuma irinta. Amma in ta mai mutunci, to duk duniya babu wata halitta da take da kwarjini irin mace. Sharaɗin in ta riƙe mutuncinta, ta kama kanta. Amma in ta zamto banza ce, ballagaza ce, kwalta ce, to sai ga kowane Dick and Jack, kowane banza yana iya mata hawan kawara, yana iya cin mutuncinta. Mai mutunci fa, yanzu inda a ce za mu zo masallacin nan, za mu fita daga masallacin nan, sai kawai a ga wata yarinya za ta shigo nan gurin, a ina ganin cewa ko ladan ɗin masallacin dole ya ɗanyi baya, bismillah, zo ki wuce, zo ki wuce, musamman ya ganta mutuniyar kirki. Amma inda zai zo ya ganta mutuniyar banza, ta ɓata ɗabi'arta, shiga banza, shaye-shaye, yawo da makami, yawo da 'yan daba, sai dai yara ta ke ba gurin nan saboda banza ce. Amma idan mai aji ce, mai mutunci ce, to duk shekarunsa, kakanta ma yana ganin darajarta. Haka Allah kuma ya yi ta. Duk wanda baya ganin darajar mace, to shi ɗin ne bai da daraja a karan kansa. To in ta ɓoye adanta, ta ɓoye kwarkwasarta, ta ɓoye komai nata, to insha Allah duk namijin da zai ganta zai gano ta ne a matsayin uwa, ba zai gano ta a matsayin shimfiɗa ba. Amma in ta bayyana adanta, ta yi tabarruji, to duk namijin da ya hango ta, yana hango ta ne a matsayin me? Yana hango ta ne a matsayin shimfiɗa, ba a matsayin uwa ba. Allah sa an gane. In ta zo wucewa ta sha sutura ta mutunci, ta addini, ta kamala, duk wanda ya hango ta sai ya dinga hango gidansa, ina kai wannan ai inda mutum zai sami irin wannan, in Allah da ƴaƴansa kaza, ƴaƴansa kaza. Amma in ya ganta kuma ta shigo, ta ɗame can, ta bayyana can, ta bayyana can, ƙarshen abin da zai ji a ransa shine kai wannan mutum ya same ta fa za a rage. Ba kallanta yake matsayin uwa ba, kallanta yake matsayin kawai wata abar biyan buƙata, ba abar da ake da wannan ba. Shi yasa mata inda za su gane, 'yan mata da matasan mata inda za su gane, babu abin da ke musu kwarjini da kima irin shiga musulunci. Allah ya ce a musu bulala 100, sannan wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi, kar tausayi ya kama ku. Ma'ana kai ya kama ku a nan gurin, ba ku Ana magana akan waɗanda suke 'yan kallo ne, a waɗanda suke masu hukunci ne, ba 'yan kallo ba. Masu hukunci waɗanda za su zo su yi hukuncin, wannan ta yi zina, wannan ya yi zina, a zane shi. To wannan zinar da wannan ya yi za a zane shi, shi alƙali kai tausaya masa, kawai ya yanke masa, ka yi zina, a je a maka bulala 100, shikenan, kawai ya bayar. Amma kai da aka zo ana dukan a gabanka, kana da haƙƙin jin tausayi. Amma shi alƙali in yayi tausayi, tausayin ya hana shi yanke hukunci, ya aikata abin da yake na haramun. Shi za an cuce mu. Kaga yanzu ai za a zo a shari'a court din, wani ya ce kawai shi a kai shi high court, baya san shari'a court, na kai shi kotun magistrate. Haka za a kai shi kuma a je a masa shari'a a can gurin, a ce to yayi zina, a ce a je a kai shi. Fyaɗe ne ba fyaɗe ba ne ba, to ai zina ce ita kuma zina ai tunda ba kaza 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 kaza, sai ma ga ya dawo free, tunda ai a dokar ƙasa ba a hana ba. Shi za ga duk wanda ya yi zina, in ana son cin mutum ya ce ya yi fyaɗe, ya yi fyaɗe, saboda ita dokar ƙasa tana da matsala akan fyaɗe ne, ba tana da matsala akan normal ka yadda na yadda ba, ba ta da matsala da wannan ita. To musulmi kuma da in ya fada ciki sai ya ji tsoron da a yi masa ɗarin nan, shi fa gwanda kawai ya je kotun wancan kotun ta magistrate, ta constitution, a yi masa shari'a da constitution ɗinsa kawai, a je a yi masa ɗan abin da bai taka kara kara ba, sai je ka. Kaga ya fifita shari'ar mutum akan ta Ubangiji. Da haka yanzu shi zaka iya jawa duk wata aya da Allah, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika, duk wannan ayar shi zaka iya kawo ita, saboda ya fifita abar da karan kansa, ba dole aka yi masa wannan abin a halin baya so ba. Qala al ulama'u, malamai suka ce, hadha azabu zaniyati wazani fi dunya. Wannan hukuncin da za a yi na bulala 100 100 ɗin nan, azaba ce da za a yi wa azzaniya wazzani fi duniya, shine hukuncin mazinaciya mace da mazinaci namiji a gidan duniya. Me sharaɗin? Idza kana azbaini, idan sun kasance samari ne, ghaira mutazawwijaini, ba waɗanda suka taɓa yin aure ba, ba masu aure ba. Fa in kana mutazawwijaini, amma in sun kasance su ɗin sun taɓa yin aure, masu aure ne, au qad tazawwaja, ko kuma sun taɓa yin auren a baya, walau marratan fil umri, ko da so ɗaya ne a gidan duniya suka yi wannan auren, to fa innahuma yurjamani bil hijara, to su wa'annan sai dai a jefe su da dutse, ila an yamuta, har su mutu. Shine muhsin da ake cewa muhsin, wanda ya zamto ya sami ihsan, shine mutumin da ya taɓa yin aure, halattaccen aure, kuma ya yi mu'amala da matar da ya aura. Shi ne ya ce walau marratan, ko da so ɗaya ya mu'amala da ita, in dai ya taɓa kwanciya da matar da ya aura, to ta yi masa ihsani, shi ma ya mata ihsani, kowanne ya kulle kowanne. Yanzu idan ya je ya nemi wata a waje ya zina da ita, to ba bulala za a yi masa ba, jefe shi za a yi. In ta je ta nemi wani a waje ta yi zina da shi, to ita ma ba bulala za a yi mata ba, yanzu jefe ta za a yi, saboda me? Ta taɓa yin mu'amala ta aure. Amma da za a aure ta irin auren da ake yi na gata, yana makaranta a yi masa aure, da aka yi masa aure, kafin ya dawo gida ya ci wata 5 a can, tana zaman jiranta a gidan babansu, sai ya faɗi ya mutu a can inda ya je kasuwancinsa. Kaga bai yi mu'amala da ita ba, bai tare da ita ba. To yanzu in shi ya yi zina a can ko ta yi zina a nan gurin, kowanne ba jefe shi zai ba, saboda ba a samu wannan mu'amala ta auratayya ba. Amma in an same ta so ɗaya, to shikenan, kowanne ya zamto cewa yanzu in ya yi zina sai dai a jefe shi. Wannan jefawa kuma Ahlus sunna duk sun yarda da ita, banda yan ƙalaƙato, su suna da ja a nan gurin, sun ce ba su gani a cikin Qur'ani ba. Wannan wata magana ce mai faɗi. Shi yasa shi ma malam ya kawo, kamar ya san za a yi su yan ƙalaƙata, sai ce kadhalika thabata fi sunnati, haka ya tabbata cikin sunna, haka ya zo a cikin sunna, a jefe wanda ya taba yin aure in ya zina, haka nan mace a jefe ta. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin sunna anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo sallama. Sai ce fa illam yastawf alqisas minhuma, in ya zamto cewa ba a tabbatar musu da kisasi ba, sun yi zinan amma ba a zo an jefe su ba, in masu jifa ne, Ba zo an zane su ba, in wanda za a zane ne fi duniya, ba a yi musu wannan a gidan duniya ba, wa mata suka tuba, a suka mutu min ghairi taubatin, ba tare da sun tuba ba, to fa innahuma yu'adzabani fi nari bi siyatin min nari. To matsalar shine yanzu za a jaya musu azabar su a cikin wuta da bulalai waɗanda suke na gidan wuta za a yi musu. Da haka duk wanda aka yi wa a gidan duniya, malamai wasu suna ganin cewa an wanke masa wannan laifin ne. Duk wanda kuma ba a yi wa a gidan duniya ba, zai tafi lahira da laifinsa, kuma za a yi masa a gidan lahira, ba zai sha ba. Sai ce sai dai in ya tuba, sai dai in ya tuba. Idan ko ya tuba, shikenan ya sha, in Allah ya karɓi tubansa. Amma akan tuban nan, ni ina son in za mu gane tuban nan, mu ƙara buɗa abin ya fito fili ka gane shi. Duk abin da ka taɓa yi na laifi, ka tuba wa Allah a kansa, baka ji ɗacin abin ba, baka ji zafin abin a cikin zuciyarka ba, ka gane cewa to kawai ka yi ƙaryar banza ne, ba tuba kai ba, ba tuba kai ba. Ka taɓa yin sata, ka taɓa yin shaye-shaye, ka taɓa yin zina, sai ka ce ai alhamdulillah, ko ka dinga ji a ranka cewa ai na da ai na yi dama, na taɓa yi kuma na tuba wa Allah tun a lokacin. Ma'ana shi tuban ma har ya masa limit a lokacin yayi kuma ya tuba wa Allah. Kamar yadda mutum yanzu sai ya zo sai ya dage, sai ya sharbata ƙarya kawai, sai ya ce astaghfirullah, sai ya gaba. Wai wannan astaghfirullah din da ya ce shikenan kawai a ganin sa ya riga ya tuba. Ya je ya sha giya ko ce astaghfirullah ya riga. A'a, ba shi ba ne ba. Na ɗaya, alƙawari ne kai da Ubangiji: ya Allah, wannan abin ba zan ƙara yin sa ba. Sannan nadama ce kai da zuciyarka, ban kyautawa kaina ba, Allah ne ya yi ni ya hana ni wannan abin kuma na je na aikata shi. Ka dinga jin wannan ɗacin a cikin zuciyarka, to shine alamar an karɓi wannan tuban naka, an azabtar da kai da zuciyarka. Amma ka dinga jin kawai alhamdulillahi, da ban taɓa yi ba ni ma da shi kenan, amma ai na dai yi dama tun ina saurayi kuma na tuba wa Allah, yanzu ba na yi, ba hujja ba ce ba. Ka daina daban, ka tuba daban. Dainawa daban, tuba daban. Da haka ko ka daina, idan baka tuba, in baka tuba wa Allah ba, baka daina da niyyar girman Allah da komai ba. Ai akwai wanda yake za a gan shi ya taɓa yin zina tun yana saurayi. Duk inda ake wata haɗuwa ta bariki ya san gurin. In a guwa kaza ne ya sani, in a titi kaza ne ya sani, in a Tamburawa ne, in a ina ne, duk kwanan gafan, duk inda ake wani shedanci ya san gurin da ɗakin sa a gurin. Yau rayuwa ta kulle shi, ta kulle shi yau. ‘Ya'yansa biyu, ‘ya'yansa biyar, baya iya ciyar da su abinci, sai dai ya ba su 50-50 kuɗin abinci, ko ya ba su 100-100 da safe, ya ba su 50-50 da rana, da dare kuma a kawo tuwo da ƙyar a yi shi, uwa kuma ta miya. Ba dama yanzu a je a yi zina, ba za ta yiwu ba. Rashin yiwuwar zinan a yanzu da bai yi ba, kaga ai ba wai dan Allah ya daina yi ba, yana ji in ma ya samu damar yanzu zai iya zuwa yi. Za ga aya wanda za ga cewa ya daina, amma ran da ka bashi wata harka, aka wata harka, aka sai da wata gona, ya samu wata 50,000 tashi, in aka yi dace sai gaba ya bar Batirawar, ya bar Kano, ya tafi wani gurin kuma sai ya je ya kashe ta da shi da wata, sannan ya dawo. Da an samu an harba, da ta ƙare sai a dawo gida, an koma na Allah. Da haka baya kusa da Allah sai a san da yake talauci a wannan laifin nasa. Wannan ba tuba yayi ba. In ya mutu za a tashe shi ne a cikin waɗannan mazinatan, a cikinsa, a tsakiyarsa tsindim za a tashe shi, dan bai daina ba, bai tuba ba. To don haka duk abin da mutum zai yi, ya gane cewa laifin da ya yi wa Allah, duk ƙanƙantar laifin da zai yi wa Allah, wannan laifin ya cancanci ya kai shi wutar jahannama. Amma kuma shi Allah gafurun ne, rahimun ne, gafirin zambi ne, kuma ƙabilin taubi ne. Ya gane wannan. Da haka duk sanda ya iya yaƙar zuciyarsa da na daina, ya dawo zuwa ga hanyar Allah, ya nemi taimakon Allah kan wannan tuban da ya yi, Allah ya taimake shi, to sai Allah ya goge masa wannan laifin, sai ya koma gaban ubangijinsa salin alin, bai da komai na gidan na laifi. Amma duk sanda ya ƙi tuba, ya daure, ya ɗore akan laifukansa, to Allah ta'ala zai wulaƙanta shi a gidan duniya, zai kaskanta shi a ranar lahira, zai sa shi cikin kaskantattu a cikin wutar jahannama. Allah tsare mu, Allah kiyaye mu. Malai ce kama warada, ya zo kamar yadda ya zo, anna fi zaburi, cewa a cikin zabura an kawo wata magana, inna zunata Mu'allaquna bi furujihim fin nari. Mazinata ana rataye su ne da al'aurorinsu a cikin wutar jahannama. Yudrabuna alaiha bi siyatin min hadidin. Za a dinga zane su, ana yi musu bulala, ana dukansu da wasu bulalai na ƙarfe. Fa idza staghatha min ad-darbi, idan ya nemi agaji, dan Allah a daina duka na, min ad-darbi, daga dukan nan da ake masa, nadatu zabaniyatu, sai mala'ikun azaba su kira shi su ce masa: aina kana hadha sautu wa anta tadhaku wa tafrahu wa tamrahu wa la turaqibu Allah ta'ala wa la tastahi minhu? Sai ce: ina wannan murya taka take a sanda kake yin dariya, kana farin ciki, kana nishadi, kana annashuwa, wala turaqibu Allah ta'ala wala tastahi minhu, baka jin tsoron Allah, baka jin kunyan Allah? Da kana da wannan sautin, me ya hana baka yi amfani da shi a wancan lokacin ba? Da kana da wannan sautin, kana da wannan murya ta neman agaji, me yasa baka yi amfani da ta kana kanka ba? Mu fa dinga jin irin wannan abu, mu dinga alakanta shi da zamaninmu. Abin da yake magana a kai, idan an tashi yadda mahauci yake yi wa nama, ai yanzu aka yi sallah, yadda aka yi wa ragunan sallan mu duka, in aka yanka shi a ɗebe kayan cikin yau a soya, shi kuma ragowar naman sai a je a sakale shi akan ƙarfe ko a jikin bishiya, a inda aka samu dama dai. To shi fa wancan mazinatin ran alkiyama idan za a sakale shi a cikin wutar jahannama, ba wai hannunsa za a sa ko kafarsa za a sa a sakale shi ba, ba haka ake yi ba. Al'aurarsa ake hudawa da ƙarfen a rataye shi ya dinga lilo a kanta. Haka in ita ce al'aurata ake hudowa a ɗauro ƙarfen ta dinga lilo a jikin al'aurata ta. Shine abin da mala ya faɗa a nan gurin. Haka za ta sha wannan azabar, haka zai sha wannan azabar. In ya ce a taimake ni dan Allah a daina duka na, sai a ce da ka san da Allah din, me ya hana a gidan duniya baka ba Allah din, ka ji kunya Allah baka da kana ta wannan laifukan? To kun ga yau abin da ake ciki, sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Social media sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In ka zama mara kunya, mara tsoron Allah, mara jin kunyar Allah, yanzu za ka yi trending. Yanzu za ka ga ka zama shege kai ma a social media cikin sati ɗaya. Da ka ɗauko content da yake da alaƙa da rashin mutunci, na zina, na rashin kirki, yanzu nan, yanzu nan, a yau ɗin nan, a yau ɗin nan, abinka, ina nufin content ɗin da kai creating, za ka iya samun mutum 100,000, 150,000 sun kalli abin da kai a yau ɗin nan. Amma dan ka zo ka zama wani, ku ji tsoron Allah, ya bayin Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji kunyar Allah. Ai sai kai wata 5 mutum 15 ba su ga abin da ka ɗora ba, sai in zagi kai. To ka kalli lalata tunanin namu. An sami yara ƙanana, ɗan mitsitsayen ƙananan yara, ababen tausayi, waɗanda ya kamata a ce yanzu waɗannan yaran duk suna islamiyya, su za ka suna rungume meniya da 'yan mata a social media. Su za ka ga 'yan mata suna taɓa jikinsu yadda suke so a social media. Baya jin kunyar Allah, baya jin kunyar kowa, baya jin kunyar dangi, ba ta jin kunyar kowa, ta zubar da kowa. Ba tsoron Allah, ba kunyar mutane. Ta yi kuma ta shigo cikin mutane ta rayuwar ta salin alin, ba mai ji ta yi abin kunya. Shi ma ya yi, in an masa magana ma ya yi zagi, ya zagi mutane, ya yi pointing ɗin wanda ya masa magana, shi ma ya je ya bankaɗo wata ɓarnarsa da ya ɓoye, in ya san shi kenan ya fito da ita. Duk wanda ya ce ka tsoron Allah sai ya zage shi. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, duk wanda ya mutu a wannan layin bai tuba ba, na rantse da Allah sai yayi nadamar me yasa babarsa ta haife shi, ba kuma sai ya je kabari ba, tun a gurin ɗaukar ransa. A ce maka ji tsoron Allah kai zagi, ji tsoron Allah kai zagi, dan ka ƙirƙiro bidiyo ka ɗora wanda bai dace ba, wani ya gani ya ce maka ku ji tsoron Allah, a tuna da mutuwa, ka ce dan kaza kazanka ba za a ji ba, ka zage shi. Me laifi a cikin ji tsoron Allah? To fa shine abin da za a tara maka ran alkiyama an ka ce dan Allah ku yi haƙuri, ba sa ji, ba sa jin ku yi haƙuri, ba ma san me kake cewa ba. Ka yi haƙurin ka yi haƙurin ka, su ba ta kai suke ba. La ya'suna Allah ma amarahum ne. A yanzu an kama ka, dan sanda ya kama ka, Ai za ka iya wani negotiation kai da ɗan sandan, a ce shiga ka zane mun shi, ce dan Allah ga 5,000, to ka dinga ihu yana in ya dan Allah ka haƙuri Allah bai ya diki nan kai ihu, ba dukan ka yake ba, kun haɗa wa DPO drama. To a can fa ba a yin haka. Su mala'ikun can ba haka suke yi ba. In aka ce kawai ku da kas, an gama. Kuzuhu fa gulluhu thumma aljahima salluhu, kawai an gama da su, kawai an gama da su, an gama da su. Babu wanda zai ƙara ce musu ya isa su saurare shi, sai in Allah ɗin ne ya ce musu ya isa sannan su saurare shi. Programming kuma ba gajiya za su yi ba. A nan ne in ana dukan ka ko ba dan Allah ba, mai dukan zai gaji ya ce kai dan banza ya fasa min hannu ma ni ma da nake dukan nasa, ce bari in ƙyale shi haka. Ba ya ƙyale kai dan ya tausaya maka ba, a ƙyale kai dan shi ma fara cutuwa. Amma su waɗancan babu ruwansu da gajiya, ba su san meye gajiya ba. Da haka in sun shekara 1000 suna dukanka, kamar yanzu suka fara haka suke ji, ba gajiya tare da su. Nan fa muka tunkara akan wani banzan content creating da za ka yi, ka zo ka gama bidiyon naka, a baka wata 150,000 a wata, a baka wata 30,000, wata 20,000, wata dubu kaza a wata. Wai akan wannan kake siyar da addini, kake ganin cewa babu komai, duk abin da za a yi a yi, mu je mu haɗu da Allah ɗin. Kuma abin tausayi ke ce ke mace, ba namijin ba. Abin tausayi ke ce ke mace, ba namijin ba, domin ke gaba ɗaya an gama da ke, an rufe babinki a duniya. Wallahi a duniya da ke da babu duk ɗaya kuke yanzu. Duk wanda ta yi irin wa'annan abubuwan, na rantse da Allah, a duniya da ita da babu, da ita da wadda ba a haifa ba, wallahi duk ɗaya suke. Kin yanke bayanki, kin yanke komai naki. Saka mu tsoron Allah, mu daina, mu daina. Ba in za a san ka, a san ka a hanyar Allah. Aƙalla in ka mutu a ce Allah ya ji kanwa ne, Allah ya ji kanwa ne. Yanzu wanda yake irin wa'annan abubuwan a san shi, kaza an ce maka wane kaza, an ce maka kaza, a ce maka kaza. Yanzu duk wanda ya mutu, in ana son a sa hotonsa a gane shi, a gane shi, sai dai ba a ɗauko wani shaidancin da ya yi a zo a sa, ko a ya ɗauko iya hoton gurin shaidancin a zo, wanda ya ga shaidancin da ya ga hoton zai ce a wannan ai san da ya kaza ne aka yi wannan, ana ka ɗauki wannan hoton ya fata mata duka. Amma ba za su ji ba. In ma ka faɗa ba za su ji ba, sai dai ka faɗa kawai ka sauke nauyin Allah. Allah ya ce ka sanar ka, Allah ya ce ka sanar ka sanar, ka tuna ta, ka tuna ta, shikenan an baka ladan ka in kai dan Allah kai ma. Amma dai in dai dan wai ka ji a ranka wai abin da ka faɗa dole sai sun ji, innaka la tahdi man ahbabta, baka isa ba, ba za ka shirya da wanda kake buƙata ba, ba a yi ka dan wannan ba. Aikin kawai shine tunatarwa. Wa thabata an rasulullah sallama, ya tabbata daga annabi sallama, annahu qala, ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun, wa la yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa mu'minun, wa la yantahibu nuhubatan dhata sharafin yarfa'u an-nasu ilayhi fiha absarahum hina yantahibuha wa huwa mu'minun. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Mazinaci ba zai yi zinarsa a san da yake zinar ba kuma a ce yana cikin imani, ba zai zamto haka ba, sai an cire imaninsa sannan ya je ya zina. Wala yasriqu sariq hina yasriqu wa huwa mu'minun. Haka nan barawan da zai yi sata ba zai je yayi sata yana da wannan imanin ba, sai an cire imanin kafin yayi wannan satar. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa mu'minun. Haka nan ba zai sha giya a san da yake shan giya din yana mai imani ba, ba zai yiwu ba. Wala yantahibu nuhubatan, ba zai kwaci wani abun kwata ba za ta sharafin wanda ke da mutunci, yarfa'un nasu ilaihi fiha absarahum, mutane suna kallonsa da wannan ta'addancin da yake yi, amma ba mai iya masa magana. Hina yantahibuha wa huwa mu'minun, ba zai yi a ce san da yake wannan kwatan yana cikin halin imani ba. Wannan hadisi ne ingantacce, ingantacce, muttafaqun alaihi, Bukhari ya kawo shi, Muslim ya kawo shi. Duk sanda mutum ya fada cikin harkar zina, ya shiga cikin harkar zina, daga kwanciyarsa zuwa tashinsa an cire masa rigar imani ne. Inda zai mutu a wannan yanayin, da ya mutu ba imani, saboda an cire rigar imani. Haka nan ɓarawo a sanda zai tafi sata yana cewa to mun fito mun tafi, wannan mun tafin mun fito an cire imaninsa kenan. Sauka lafiya, baka da imani yanzu.
Me yasa? Saboda mai imani, wanda yake da imani, imaninsa baya barin sa saba wa Allah ta'ala. Ba ka samun ƙwarin gwiwar saba wa Allah sai an cire maka rigar imani. Ba ka samun ƙwarin gwiwar yin abin da kake so na keta haƙƙin ɗan adam sai an cire maka rigar imani. To sai ya ce da ɓarawo da mai shan giya da wanda yake mazinaci, dukkaninsu ba za su taɓa iya yin wannan aikin in imanin yana jikinsu ba, sai sanda aka zare musu imanin sai su faɗa su yi wannan aikin, in sun gama kuma a da musu da imaninsu. Haka nan wala yantahibu nuhuba, wannan wasu suna fasara ta da cewa kamar ɗan ƙwace da zai zo ya yi ƙwace, a tare ka a gaban mutane, a kwaci wayarka, a kwaci mashin ɗinka, a kwaci motarka, a kwaci duk abin da za a kwata. Wanda zai maka wannan kwatan ba zai iya yin wannan kwatan da imani a jikinsa ba, sai an cire masa imaninsa. Ina ga mai ɗauka kuma ya kai daji, shi ba ma kayanka zai kwata ba, kai zai ɗauka gaba ki ɗin, kai zai kwata ma shi. Wancan waya zai kwata, da ya samu sai ya gaba ya fita da gudu. Wancan mashin ne ya fita da gudu. Shi kuma wannan ba mashin ɗinka ba, ba motar ka ba, wayar ka ba, ruwansa da wa'annan. Duk zubar da abinka ma shi kai zai sace gaba ɗaya sukutum da guda ya daji da kai. Ina imani yake? Duk abin da kake gani na rashin imani, idan kana da imani, a san da ake yin wannan abin kana jin baƙin cikin, baƙin cikin da kake ji bai gaza na wanda ake wa abin yake ji ba, bai gaza ba. Yanzu misali, sati ɗaya biyu ɗin nan da aka wannan bidiyon da ake wannan matar fyaɗe a daji, don girman Allah, wani mai imani ne zai ga wannan abin baƙin cikinsa ya gaza baƙin cikin mijin wannan mata ko ita wannan mata ko 'ya'yanta? In dai da imani a jikinka, to haushin da zaka ji da baƙin cikin da zaka ji, sai dai a ce shi wancan nasa zai ƙara akan naka ne saboda shi tashi ce a wanda aka yi wa abin, amma ba wai dan ya fi ka wai jin zafin abin da aka yi ba. In dai mai mutunci ne kai, mai imani ne kai. Mace mai rauni ba ta da kowa sai wanda ke tsoron Allah, wanda kake ɗaukar ta kai kana tausayinta, ita tana ganin tafi ƙarfinka, kuma in dai na kirki ne ta tafi a haka. Duk macen duniya in dai ta tumbatsa gani take yi ta fi ƙarfinka, sai abin da ta yi, sai yadda ta yi da kai, a lokacin da kai kuma tausayi ne da wannan mutunta take janka. To wannan mai raunin kuma dama ba ta jin tafi kan sai ka zama mutumin kirki, ba ka zagi, ba ka duka, ba ka hana kuɗin cefa ne. To ta ina ka hukunta ta kai? Ba ka da wata hanyar hukunci ba, sai dai Allah ya sauke ka yi waje, kai zumbare zumbaren ka kwana biyu, in ka gaji ba dan ba ka haƙuri ba ma ka dawo kai kadai. An yi abinci, ba wanda ce maka yi haƙuri, dole ka dawo neman abinci. To wannan mai raunin wanda a sanda take ganin ta cika ma, cikar tata a cikin cikar tata ana take nuna rauninta, ita wani zai je ya sa a daji kalma mafi muni, dan Allah ka yi haƙuri mu koma bayan can. A'a, ba ki isa ba, ana dukanta, ana mu'amala da ita. Mai imani ya zai ji wannan abin a cikin zuciyarsa? Da haka ka ji abin fa normal ne kai a gurinka, wallahi alama ce ta rashin imani kai ma. Ka ji abin normal ne a gurinka, wallahi alama ce ta baka da imani. To mun tsoron Allah. Zamaninmu ya kai lalacewar da duk wanda bai saba wa Allah ba, ba za a ce shi ya so ba, sai dai a ce kariyar Allah ce take da yawa a kansa. Amma hanyoyin saba Allah ta ko'ina a buɗe suke, babu inda yake a kulle, babu, babu, ta ko'ina suna buɗe. Da haka duk wanda bai saba wa Allah ba, kariyar Allah ce ta yawa a tattare da wannan mutumin. Allah mana maganin wannan masifar, Allah ya yi mana ita. Muna roƙon Allah duk abin da ya fi ƙarfinmu, Ubangiji Allah ya juya mana shi mafi ƙarfinsa. Muna kuma roƙon Allah ta'ala wannan gari namu Allah ya ba mu zaman lafiya. Wayannan yara namu, Allah muna roƙonka ka dawo mana da su kan hanya. Ya Ubangiji, duk wanda suke mu'amala da wannan harka ta zina, Allah ba dan halin mu ba, muna roƙonka Allah ka shirya mana su kuma ka gafarta musu baki ɗaya.
Ya Allah, ka ƙara tsare mana imanin mu. Ya Allah, iyalan mu kai musu albarka, ka kare mana su da kare mana mutuncin su ya Ubangiji. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu arziki wanda ke na halak. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا لك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.